Jihar West Kordofan na Sudan. A Najeriya, hukumomi a jihar Neja sun tabbatar da cewa wasu mutanen da ake zargin masu tada kayar baya ne sun fasa wasu gadoji a jihar.
Ɗaya wani gada da ake ce da shi gadan Simo a can ƙaramin hukumar Borgu, da kuma gadan Mene, wadda shi ita ba kai ga fasa ta gaba ɗaya ba, amma na farkon da sun fasa ta gaba ɗaya.
Har ila yau a Najeriya, jam'iyyar PDP a jihar Bauchi ta yi watsi da rahotannin cewa an sami rashin jituwa tsakanin gwamnan jihar da takwaransa na jihar Oyo, Seyi Makinde.
Zama ne na gaisuwa, an gaisa, an tashi lafiya. Za a ci gaba da zama PDP, za a ci gaba da dukkan bin hanyoyin da suka kamata a bi don tabbatar da cewa jam'iyyar ta dawo kan kafafunta.
To akwai kuma wasu rahotannin, amma zan fara ne da karanto muku labaran duniya. Shugaba Trump ya yi ƙarin bayani game da tattaunawar da ya ce tana gudana da wani shugaba a Iran wanda ba a bayyana sunan shi ba, duk da dai babu wani tabbaci kan hakan daga Iran.
Everybody's been killed from the regime, but we're dealing with some people that
Trump kenan ya ce an kashe kowa a gwamnatin Iran ta yanzu, amma mun tattaunawa da wasu mutanen da nake ganin suna da sa tunani, kuma watakil ɗaya daga cikinsu ya zama wanda tunaninsa ya yi daidai da namu. Ya kuma ce Iran ta amince ba za ta kera makaman nukiliya ba. Sai dai ma'aikatar harkokin wajen Iran ɗin ta musanta cewa an tattaunawar da Amurka. Kasuwannin hannayen jari a duniya sun fara farfadowa biyo bayan rahoton da aka samu kan tattaunawar da aka fara a game da yaƙin Iran. Farashin mai ya sauka sosai, sannan kasuwannin jarin Turai sun haɓaka bayan karyewa da kusan kashi 2 kafin a samu sanarwar fara tattaunawa tsakanin Amurka da Iran. Haka ita ma kasuwar hannun jarin Jamus ta tashi da kusan kashi 1, kamar yadda ita ma kasuwar hannun jarin Amurka ta samu tagomashi.
Within minutes of that Trump post this morning, there was an immediate.
Wakilar BBC ta ce cikin 'yan mintuna kalilan bayan da Trump ya wallafa batun tattaunawar da safiyar yau Litinin, aka samu sauyi nan take a kasuwannin hannayen jarin. Iran na ci gaba da kai hare-haren ramuwar gayya kan wasu ƙasashen yankin, ciki har da Bahrain, inda a yammacin yau Litinin aka samu rahotannin fashewar abubuwa da dama da karar na'urar gargaɗin kai hari. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta ƙasar ta buƙaci mutanen da ke wurin da su nufi wurin da za a samu tsaro mafi kusa. Isra'ila da Iran sun ci gaba da kai wa juna hare-hare. Rundunar IDF ta ce ta kai hari a tsakiyar Tehran na Iran da wasu hare-haren a wasu sassan ƙasar. Tun da farko Iran ta harba wasu makamai masu linzami kan Isra'ila, wadda ce ta kakkaɓo su.
Iran has got the capability with its ballistic missiles and its drones to do
Sai dai wakilin BBC ya ce har yanzu Iran na da sauran ƙarfin soji da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa da za ta iya yin barna duk da har-haren da ake kai mata. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan BBC Hausa. Rundunar sojin Colombia ta ce an ceto mutane kusan 50 da suka jikkata bayan da wani jirgin saman soji ya haɗari a kudancin ƙasar. Wani mai magana da yawon rundunar ya ce mutane 125, ciki har da ma'aikata da dama, ke cikin jirgin mai suna Hercules lokacin da ya faɗo jim kaɗan bayan tashinsa daga wani sansani a Puerto Leguizamo. Ana dai ci gaba da aikin ceto kuma an shawo kan gobarar da ta tashi. Haka zalika ana ci gaba da gudanar da bincike kan musabbaban hatsarin. Shugaban Colombian Gustavo Petro ya ce bai kamata a ci hatsarin ma ya afku ba, ya kuma ɗora laifin kan hukumomin soji da suka daƙile yunkurin zamanantar da sufurin jiragen sama. Akalla mutane 15 ne suka mutu sakamakon hare-hare ta sama da aka kai birnin Lagawa da ke jihar West Kordofan ta ƙasar Sudan. Wata majiya a fannin kiwon lafiya ta ce wasu mutum 23 kuma sun sami raunuka. Rundunar 'yan tawayen RSF da ke iko da yankin ta zargi sojojin ƙasar da kai harin. Ana dai zargin ɓangarorin biyu da aikata laifukan yaƙi a tsawon shekaru 3 da aka kwashe ana gwabza yaƙi, wanda ya haɗa da hare-hare na wuce gona da iri kan fararen hula. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To yanzu kuma sai rahotanni, kuma kamar yadda kuka ji a labaran duniya, Shugaba Trump ya yi ƙarin bayani kan tattaunawar da ya ce tana gudana da wani shugaba a Iran wanda ba a bayyana sunan shi ba, duk da dai babu wani tabbaci kan hakan daga Iran. Ya ce Amurka ta yi magana da wasu mutane da ya bayyana a matsayin masu matuƙar sauƙin kai. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
Tun da farko dai shugaban ƙasar ya sanar da dakatar da hare-haren da Amurka ta shirya kaiwa kan cibiyoyin makamashin Iran bayan tattaunawa da ya ce na gudana da nufin kawo ƙarshen rikicin da ke tsakanin ƙasashen. Mr. Trump ya yi kirarin cewa Iran ce ta tuntuɓi Amurka, ya ƙara da cewa Amurka za ta ci gaba da kai harin bama-bamai idan har tattaunawar ta ci tura. Mr. Trump ya ce jakadunsa Jared Kushner da Steve Witkoff sun tattauna da wani babban jami'i a Iran wanda ba sabon shugaban addini Mujtaba Khamenei ba ne. Ya ce Iran ta amince da cewa ba za ta ci gaba da aikin samar da makaman nukiliya ba. Tun da farko dai Mr. Trump ya ce ya umarci sojojin Amurka da su dakatar da kai hare-hare da suke shirin kaiwa tashoshin wutar lantarki na Iran na tsawon kwanaki 5. Amma ma'aikatar harkokin wajen Iran ta musanta cewa ana wata tattaunawa da Amurka. Sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta fitar ta amince da wani yunkuri dai daga ƙasashen yankin don shawo kan tashin hankalin. Wata kafar yaɗa labarai mai alaƙa da gwamnatin ƙasar ta ambato wani babban jami'in tsaro na cewa Mr. Trump ya yi watsi da barazanar tasa ce bayan matsin lamba daga kasuwannin hada-hadar kuɗi na duniya. A wani ɓangare kuma, ƙawayen Amurka na yammacin duniya dai sun yi gagarumar ajiyar zuciya bayan janye wa'adin da Mr. Trump ya yi. Dama dai Iran ta yi kukan kuran cewa za ta kai munanan hare-hare kan cibiyoyin makamashin Isra'ila da ƙawayenta muddin shugaba Trump ya farma cibiyoyin nata kamar yadda ya barazana.
Rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad kenan. To idan muka je Najeriya, hukumomi a jihar Neja da ke tsakiyar ƙasar sun ce wasu mutanen da ake zargi masu tayar da ƙayar baya ne sun fasa wasu gadoji a jihar, yayin da wata motar fasinja ta taka wani abu mai fashewa, lamarin da ya janyo jikkatan mutane. Habiba Adamu na ɗauke da ƙarin bayani.
Bayanan da hukumomi suka samu daga jami'an tsaro a jihar ta Neja da ke Najeriya sun nuna cewa 'yan fashin dajin sun fasa gadojin ne da safiyar yau Litinin. Abubakar Usman shine sakataren gwamnatin jihar, ya kuma shaida mini cewa.
'Yan ta'adda sun fasa gadoji guda biyu. Ɗaya wani gada da ake ce da shi gadan Fimo a can ƙaramin hukumar Borgu, da kuma gadan Mene, wadda shi ita ba kai ga fasa ta gaba ɗaya ba, amma na farkon da sun fasa ta gaba ɗaya, haka rahotanni ya nuna.
Kamar da me ake tsammanin an yi amfani wurin rusa gadojin?
Eh to, kuma bamai ne dai wanda su suke haɗa da kansu.
Kamar menene muhimmancin waɗannan gadoji guda biyu da aka fasa ɗin?
Gadoji ne wadda mutane ke amfani da shi na shigan dajin Kainji. Gada ne wadda take haɗa garuruwa da ita dajin Kainji Lake. So yanzu haka mahallin da ake ciki ba mai iya shiga ko fita wannan daji daga ƙauyukan da suke kusa da wannan daji.
Sakataren gwamnatin ya kara da cewa 'yan fashin dajin sun fasa gadojin biyu ne don hana jami'an tsaro kaiwa gare su a yaƙin da ake yi da su, inda ya kara da cewa ba a samu jikkata ko rasa rayuka ba sakamakon fasa gadojin saboda bayanan sirri da aka samu tun da fari. Sai dai a cewarsa an samu jikkatan mutane a wani lamari na daban a jihar. Ko a jihar Kwara da ke tsakiyar ƙasar an samu mutuwar wani direba bayan motar da yake ciki ta taka bam a yau ɗin nan.
Akwai wata mota da take ɗauke da albasa za ta je kasuwan Babana, tana kan tafiya ta taka da wata bomb a hanya, wani ƙauye ne kuma wani hanya ce kuma daban. Ta da bomb, mutane sun jikata. Har yanzu dai ba samu cikakken bayanin akan wayanda suke abin ya same su ba. Shi ma duk a yau din ne.
Kuma ganin ba wannan ne farau ba, wasu masana a ɓangaren tsaro na ƙasar na kallon dasa bamamai a hanyoyi a matsayin wani sabon ƙalubale a yaƙin da hukumomin tsaro ke cewa suna yi da ta'addanci a ƙasar. Habiba Adamu, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To daga batun tsaro sai na dambarwar siyasa duk a Najeriya, inda jam'iyyar PDP a jihar Bauchi ta yi watsi da rahotanni da ke cewa an samu rashin jituwa tsakanin gwamnan jihar da takwaransa na jihar Oyo Seyi Makinde. Gwamna Makinde da Bala Muhammad da kuma Sanata Seriake Dickson na jam'iyyar NDC sun yi wata ganawa inda suka tattauna makomar jam'iyyunsu, kuma a nan ne bayanai suka bulla cewa ba su fahimci juna ba game da maslahar da ake ƙoƙarin samarwa a jam'iyyar PDP. Sama'ila Burga shine shugaban jam'iyyar PDP na jihar Bauchi, kuma ya yi wa Zahraddeen Lawan ƙarin bayani.
Shi Seyi shi ne ya buɗi baki ya ce babu yadda za a yi a shirya structure na jam'iyya a ce jam'iyya kuma an bata condition kata tsaida da wani ɗan takara guda ɗaya daga cikin takara da ake yi a ƙasa, shine presidency. Shi he is not in support of that. Kuma ma by the way of the constitution of our party, ai duk wanda ya faɗi wannan magana ma baya ma jam'iyya.
Rahotanni sun ambato ana cewa shi gwamna Bala Muhammad yana cewa a samu a yi maslaha a zauna da ɓangaren Wike, to amma kamar ana cewa zaman an tashi kamar baran-baran, shi Makinde yana cewa ba zai yiwu ba domin idan an mara wa wancan kwamiti baya.
Babu wanda ya ce ba za a zauna ba. Reconciliation kam, idan mutane suna duba al'amura a fuska na fahimta, zaman da muka yi a Abuja, Makin dan baya wurin ne? Ba da su aka shirya kwamitin da za a zauna a yi reconciliation ba? Kotun da take garin sa a fil fan na Ibadan ba ita ce ta ce mu je mu daidaita a tsakaninmu ba? Sannan wani kawai saboda interest ya zo ya ce wai mu mun ce ba za mu zauna a yi reconciling da mu ba.
Amma shi Seyi Makinde yana nuna kamar idan aka ce za a sulhunta a kalli ɓangaren Wike, kamar tamkar an mara wa shi Bola Tinubu baya ne ya yi tazarci.
Hato condition ne za su bayar cewa dole sai mun bi shi, ko haka suka gaya maka su mutanen Wuken? In ina son in yi bakin dan wani jam'iyya daban, in ce in gaya wa duniya cewa gashi ba ya kama na taɓa wani sakari a cikin harkar siyasa.
Akwai masu zargin cewa kamar shi Ƙaura yana shanshane-shanshanen shiga ADC ko kuma a yi wani ƙawance haka, alliance. Menene gaskiyar wannan bayani?
A matsayina na shugaban jam'iyyar PDP na jihar Bauchi, ba mu yi da shi ba, babu inda ya gaya mini cewa ga abin da yake bukatan zai yi, zai bar jam'iyyar PDP zai tafi ko APC ko zai tafi ADC ko ma zai je kowane ne. Babu wannan magana. Ni dai a matsayina na shugaban jam'iyya ba mai wannan da shi ba. Ni dai abin da muka yi da Ƙaura shine muna nan a jam'iyyar PDP sai mun ga abin da ya ture wa buzu.
Amma duk da wannan barazana da ake gani na rikici da ake zargin cewa akwai fargabar idan kuka ci gaba da tafiya haka ba tare da an samu maslaha din ba, duk wanda ya takara kamar akwai yiwuwar ya rasa takarar ko da ya ci zaɓe.
Ai duk wayon mai wayo da yake ƙoƙarin ganin cewa zai hana mutane da mu kake tunzura mutane da me suke kara dabara. Me za mu yi idan aka kai matsayin da kai kake magana ba lalle ba ne in gaya maka a cikin wannan fira da muke da kai. Lokacin ya zo za ka ji.
Wace matsaya aka cimma a zaman da aka yi a Bauchi da Seriake Dickson da shi Seyi Makinde da kuma shi gwamna Kaura?
Na gaya maka zama ne na gaisuwa, an gaisa an tashi lafiya, za a ci gaba da zama PDP, za a ci gaba da dukkan bin hanyoyin da suka kamata a bi don tabbatar da cewa jam'iyyar ta dawo kan kafafunta.
Amma kuma a ranar kuma sai aka ji sun bulla a Kano, kuma akwai raɗaɗin cewa za a yi alliance ɗin nan ƙawance, kuma akwai yiwuwar ana cewa hada shi Kaura ɗin a ciki.
Shi ni na team ɗin shi ne ko ina team ɗin Dickson? Ni ciyaman ne na jam'iyyar PDP na Bauchi State wanda ke tare da Kauran Bauchi, ko gaji Kaura ya je Kano. Sannan waɗannan da suka zo suka ga Kaura, shi ma Kwankwaso an ce da ni sun gan shi, tunda ba da wurin ban sani ba.
To amma shi yaushe shi Kaura ɗin za su gana da Kwankwaso?
A wani hurumi? A personal a matsayin Kwankwaso wansa shi kaninsa ko a'a a jam'iyyance?
Eh, a batun da ake yi na raɗe-raɗin cewa watakila shi ma ya shiga wannan alliance.
Na gaya maka ni ba na aiki da labari, da zahiri nake aiki. Kaga Kauran nan da kuke magana, ni fa mun kusa shekara 30 da shi a cikin harkar nan. Tun yana aikinsa na gwamnati babu abin da ba mutum. Don haka ba na ganin in yana da wani abu da ya yi kama da haka da za su je su zauna da Kwankwaso irin yadda aka ce shahidi sauransu sun je sun zauna da Kwankwaso, ba zan sani ba. Amma dai a iya abin da na sani yanzu babu wannan labari tukuna.
Sama'ila Burga kenan, shugaban jam'iyyar PDP na jihar Bauchi. To yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 16 a Najeriya da Nijar. Aisha Aliyu Jafar ke gabatar muku da wannan shiri sashen Hausa na BBC. To har yanzu muna Najeriya, Jami'ar Bayero da ke jihar Kano a Najeriya ta yi ƙarin haske kan matakan da ta bi wajen sallamar ɗalibai sama da 100 saboda samun su da amfani da takardun bogi wajen samun gurbin karatu a jami'ar. A ranar Juma'ar makon da ya gabata ne dai jami'ar ta fitar da sanarwar korar ɗalibai 171, ciki har da waɗanda suke ajin ƙarshe da sauran matakan karatu. Malam Lamara Garba shine kakakin jami'ar ta BUK, yayi wa Muslim Muhammad ƙarin bayani.
Daman tun a wajen registration ana gaya wa ɗalibai ko kuma wanda ya shigo zai shigo jami'a cewa idan ya shigar da takardun bogi, to kowane mataki yake na karatu za a kore shi. Kamar yadda mu a Jami'ar Bayero University satan jarabawa ba mu amince da shi ba. Ana kama ɗalibi da satan jarabawa za a sallame shi. To haka in ka shigo da takardar bogi, to kuma yanzu yanayi ya yi Ɗalibai sai su je suna yin takardu na bogi, ba su je makaranta ba, ba su yi rubuta jarraba ba, amma sai su zo da takarda tamkar sun rubuta, za a gan shi kamar original. To sai an je an shiga shafin WAEC ko NECO, ko kuma an je makarantar wanda suka yi diploma kenan, sai a je makarantar sai a bincika, sai a ga cewa ai wannan ɗalibin babu shi a wannan makarantar, saboda haka diploma da ya kawo ta bogi ce, ko kuma SSCE ɗin da ya yi babu shi a cikin jadawalin 'yan NECO ko 'yan WAEC.
Waɗanne shekaru da shekaru ne lamarin ya fi shafa a cikin ɗaliban, 'yan wani aji?
A ai duk ajuzuwa da ka sani, yawanci daman dai daga saboda lokaci da yake ɗauka. Wani lokaci za ka tarar idan yanzu Jami'ar Bayero ta tura takaddun ɗalibai